ABCD zuwa Z su ne alphabet na Turanci, wa'inda ake kira da baƙaƙe. A cikin wa'innan baƙaƙe akwai abin da ake cewa wasula. Wasulan nan da Turanci su ake cewa vowels letters. Sauran letter ɗin wanda suke cikin wa'innan alphabet duk gaba ɗaya su ake cewa consonant. Wa'innan alphabet ɗin ne ake ɗaukawa wannan da wannan a haɗa sai ya ba da kalma guda ɗaya. To yaya ne ake haɗa kalma? Akwai hanyoyi kamar guda shida wanda ake amfani da su don gurin koyon yadda ake haɗa kalma. Na farko, dole sai ka san ABCD zuwa Z, shine doka na farko kenan. Na biyu, dole sai ka san yaya sounding ɗin wa'innan letters ɗin yake. Bayan ka san wannan A shine A, B shine B, to A wani sound yake bayarwa. Bayan ka san wa'innan sound ɗin, sai kuma ka fara ɗaukan ƙananu ƙananun words, kalmomi kana haɗawa. Kamar misali, ai A ana ce mishi A, B, B, C, K, D, E, F, G. Kamar haka har zuwa ƙarshe. Misali, idan example, idan ka samu harafi na K, K, sai a tara da harafi na A, sai a tara da harafi na P, sai zamto cap. Hakan sai ya ba da cap. Kun fahimta? Idan an samu harafi na P aka tara da harafi na E, E, aka tara da harafi na N, N, sai ya ba da pen. Kun fahimta? Idan an samu harafi na M, M, sai aka samu harafi na A, sai aka tara da harafi na N, sai ya zamto man. Mun fahimta? Idan an samu harafi na A sai aka tara da harafi na T, sai ya ba da at. Idan an samu harafi na O sai aka tara da harafi na F, sai ya ba da off. Kun fahimta? To, wa'innan su ne hanyoyi biyu kenan wanda ake koyon haɗa kalmomi. Akwai sauran hanyoyin guda huɗu. Wa'innan kenan. Sauran idan kana so ka fahimta sosai sosai, saboda ƙarancin lokaci abu ne wanda yake buƙatar explanation sosai, za ka iya bin bio mu, akwai number, ka mana magana ta WhatsApp sai mu duba ta yaya ne za mu taimaka maka. Wa'innan shine ajinmu na yau a wannan bigire. Kar ku manta, wannan shine zauren mu koyi Turanci, ni kuma ni ne naku Aliyu Rilwanu, ɗan uwa da ke ƙara mana Turanci. Wannan shine a taƙaice wanda muke da shi a yau, sai wani lokaci.